Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda yake zuwar muku kai tsaye ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a yau. Muna tafa da littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubuta, wanda littafin yake ɗauke da cakwakiyar soyayya, sannan kuma da soyayya mai cike da badakala. Ku dai ku biyo mu.
Nan taɓa hira ne sai suka jiyo hayaniyar Sadiya da 'yan uwanta, kai tsaye suka shigo suna faɗin, "Ina Rukayyan take? Yau da kin fanshi ƙawarki daga jin kunya." Sauma'iya ta dinkar murmushi da yanayinta ta ce, "Ina yinin ku, yaya taro? Allah ya sanya alkhairi." "Amin Rukayya, ai gajiya muka yi da labarin ki, shi yasa har muka matsi sai mun ganki. Mun ji Sadiya ta ce wa ba za ki je dinner ba. Haba Rukayya, me aka yi kenan?" Sauma'iya ta sake murmushi har haƙoranta suka bayyana ta ce, "Ku yi haƙuri, wata rana zan je, babana ne yake da tsanani shi yasa." Bakinsa a haɗe suka ce, "Shikenan, babu komai, bari mu kira mai hoto yi mana da ke tunda babu ke a wajen dinner." Sadiya da 'yan uwanta suka dinga hotuna da Sauma'iya, sannan Sadiyan ma suka yi da Jamilan tare da Sauma'iya. Lamarin da ya dinga ƙayatar da Jamila har ta ƙudur aniyar rage yawon bin gidajen ƙawaye, duba da yadda hankalinsu ke kan Sauma'iya ita kaɗai. Sai jefi-jefi suke sauraron ta saboda sun gaji da ganinta, ko kuma idanuwansa sun saba da ganinta ne. Ƙarfe 4:30 Sauma'iya ta shige sashen Hajiya cikin jagorancin Sa'adiya saboda su yi sallama za ta tafi. Cikin ladabinta ta ce, "Hajiya, zan tafi, Allah ya ba su zaman lafiya, idan Anti Bimtan ta dawo a miƙan gaisuwa tunda ba mu haɗu ba." Hajiyan ta yi murmushi mai cike da miƙin ƙauna saboda tilan ɗanta namiji ya ƙyasa kamar ta yi wa Sauma'iyan bayani, amma dai ta daure tunda dai bai fito da bakinsa ya furta ba, amma dai ta san labarin zuciya abu tambayi fuska. Bakinta hakunna ta ce, "Babu komai Rukayya, ta jima ne a wajen kwalliyar, amma zan isar mata da saƙon gaisuwarki. Na gode ƙwarai, ai zan turo Sadiya ta yi miki bangajiya har gida." Cike da fara'a Sauma'iya ta miƙe tana faɗin, "Allah ya kai mu Hajiya, ni ma na gode da karamci." Sadiya da Jamila suka raka ta har bakin hanyar da za ta samu Napep. Ba su jima ba kuwa ta samu. Bayan ta shiga ta ce, "To Jamila, sai kin taho, Sadiya na gode, taro ya tashi lafiya." Mai Napep ɗin na ja Sadiya ta yi hanzarin cilla mata kuɗi akan cinyarta. Kafin ta ce wani abu tuni ya ja, ta jiyo dai Sadiyan na faɗin, "In ji Hajiya ki biya Napep." Sauma'iya ta duba kuɗin cike da mamaki, ₦2,000 ne 'yan dubu-dubu, ga kuma leda shaƙe da kayan motsa baki masu daɗi da tsada. Ta gode wa Allah bisa ni'imarsa. Ƙarfe 5:02 ta shiga cikin gidansu. A tsakar gida ta tarar da gwaggwana tankaɗan garin tuwo. Hajiya kuma daga kicin ta ɗora sanwa cike da zumuɗin yau ta fita biki ta ce, "Salamu alaikum." Hajiya fuska a washe ta ce, "Wa alaikum salam. Wai barka na, tun bayan la'asar nake cike da fargaba, tsoron sababin malam kawai nake idan kika shigala da ƙawaye baki dawo da wuri ba." Sauma'iya ta yi murmushi tana faɗin, "Ina zan sake, ai na san ke zan bari a ciki tunda ke ce mai tambayar min fitar." Gwaggo dai kallon su kawai take yi, ta lura hankalin Sauma'iya na kan Hajiyar, bata ma lura ta amsa mata sallamar ba. Ta dube ta tana faɗin, "To sarkin kauɗi, sai ki shiga ki sauya kaya ki zo ki karɓi sanwar, a ce mutum ya cika surutu." Hajiya ta dubi Gwaggo ta ce, "Ai kuwa in dai gaskiya ne, surutun Sauma bai yi yawa ba, kuma ya a gida take yi, idan ba ta yi da mu ba to da wa za ta yi, ita da ba ƙawaye ne da ita a unguwa ba, to bare shiga makwabta. To daga Islamiyya fa sai boko, kuma a hanya idan kika ganta za ka yi zaton kurma ce. Haba Halima, kin fiye tsanani." Gwaggo ta jinjina kai ta ce, Hajiya kenan, ke dai ko kaɗan baki son laifin Sauma'iya.
Komai tai a wajenki daidai ne, ai shikenan, ku karke kallo, mu 'yan kallo ne. Sauma'iya ta miƙa wa hajiyan kuɗin da kayan ciye-ciyen tana faɗin, hajiyarsu ce ta bani wannan kuɗin saboda ma kada na ƙi karɓa, sai da hajiyan ta ga tashin NAPEP ɗin sannan ta cillo min kuɗin. Sun ce suna gaishe ku, ba ku ga yadda suka dinga ɗoki na ba. Ashe Sadiya kullum cikin basu labari na take, kamar ba su lashe ni har yayye da ƙannanta. Hajiyan ta washe baki cike da jin daɗi ta ce, Allah sarki, mun gode da ƙaunar da suka nuna miki, Allah ya saka da alkhairi. Sauma'iya ta sauya kayan jikinta da riga da siket na atamfa, ta fito ta karɓi hajiya a kicin. Hajiya da Gwaggo suna tsakar gidan suna hira da 'yan ƙananan ayyuka. Malam ya shigo cikin gidan yana faɗin, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaba ɗaya suka amsa, wa alaikum salam, sanne da zuwa malam. Yau sannunku, a'a Sauma kin dawo ko? Cikin ƙarfin gwiwa ta ce, eh malam, tun ɗazu na dawo. Ya ce da ita, yauwa Ruƙayyatu, ai haka nake son ki. Kina tsare doka matuƙa har kin fi taron yayanki mazan nan. To Allah ya yi miki albarka, ya baki mijin ƙwarai. Saumaiya ta amsa ƙasa-ƙasa yayin da Hajiya ta ce, amin amin malam. Lokacin da Nasir ya dawo ya shiga neman Sadiya, ko Allah zai sa ya sake katarin tozali da Saumaiya, amma sai ya samu labarin tuni ta tafi gida. Sai Jamila kawai ya gani a lokacin ta sake wata shigar wadda babu alamun cikakkiyar tarbiyya a cikinta. Kai tsaye na sashinsa, yana shiga ya kulla kansa tare da fadawa bisa gadonsa. Tabbas Rukayya ita ce zaɓin zuciyarsa. Tsawon rayuwarsa bai taɓa haɗuwa da macen da ta yi awon gaba da komai nasa ba kamar ta. Ya kwanta da gingina idonsa a lumshe yana kallon rufin ɗakin tamkar a nan ne zai nemo ta. Ya ɗau lokaci mai tsawo ba tare da ya sani ba, har sai da ya ji wayarsa na ɓirari. Cikin hanzari ya ɗauka saboda ya ji takin kiran Hajiya ne, kamar yadda ya saita wayar. Salamu alaikum, Nasir, a ina ka ɓoye ne? Ga mutane jingim har yanzu ba a gama kwashewa ba. Na tambaya an ce ba a ga ɗuriyarka ba. Nasir ya daure baya son ta gano halin da yake ciki saboda tana da damuwa da lamarinsa har mamaki yake. Ina ɗaki ne, kaina ke ciwo ciwo, amma bari na tashi na je. Hajiya ta yi murmushi mai sauti har Nasir ɗin ya fahimta. Gabansa ya faɗi, ya tabbatar Hajiyan taron foshi ne. Ba don haka ba, har sai ta fi shi damuwa da ciwon. Nasir kenan, ka ajiye wannan ciwon kan a gefe, ka fita ka kai mutane da daddare, ka zo zan baka maganin ciwon kan, ka ji ko? Da yanayin zolaya a cikin kalaman nata, haka ya san ya shi yin dariya ba tare da ya shirya ba. Dama ana yi wa ciwo irin haka, ai maganin ya kamata na fara sha kafin na fara aikin. Shi ma da raha cikin furucin nasa. Ƙarshen ta dai sai da Hajiya ta zo ta tadda Nasir har cikin ɗakinsa. Ganin yanayin da ya shiga ya sa Hajiyar ta kasa kwantar da hankalinta, ta tasa shi a gaba tana tambayarsa shin me ke damunsa ne, har ta tilasta mai sai ya gaya mata abin da yake faruwa da shi. Da ƙyar ya ƙarfin hali tunda ya san Hajiyar maganin kukansa ce, ya daure ya labarta mata sirrin zuciyarsa. Hajiya ta yi jim ta ji daɗi cikin ranta da ya bayyana mata bai ɓoye ba. Ta kada baki ta ce da shi, na ji daɗin haka Nasir, na kuma taya ka farin ciki domin samun Ruƙayya a matsayin sirka sai an tona, yarinya ce mai tarbiyya, samun kamarta ba ƙaramin dace ba ne. Zan yi maka ƙoƙari iyakar yina, saboda haka ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu komai zai daidaita idan an kammala bikin nan sai Sadiya ta raka ka. Nasir ya ƙara gyara zama ya ce, shikenan Hajiya, Allah ya kai mu, nagode sosai, ki taya ni da addu'a. Ai kullum a cikin yin ta muke, sai dai mu ƙara Allah ya shiga cikin lamarin, amin. Daren ranar Nasir bai yi baccin kirki ba, duk da dama ma'abocin ƙiyamun laili ne da zikirin Allah. Sai da gari ya yi haske sannan ya kwanta domin rama baccin da bai yi ba da daddare. Har yana jin a ransa ina ma bikin ya ƙare haka saboda Sadiya ta samu sukunin da za ta raka shi gidansa Saumaiya. A haka wani bacci mai nauyi ya yi awon gaba da shi mai cike da mafarkin Saumaiya. Tun daga ranar rayuwar Nasir da mu'amalarsa ta sauya, mutum ne mai yalwar fara'a da son shiga mutane, saboda ya samu abin da zai ƙarar da shi a ilimi da samun makamar rayuwa. Amma ga mamakinsa sai ya tsinci kansa da ɓoye wa mutane, ya fi son ya kaɗaita domin ya samu sararin tunanin Saumaiya. Walwalarsa ta ragu saboda ba shi da tabbacin ko za ta karɓi lamarinsa, kamar yadda soyayyarta ta yi masa shigar sauri. Da yamma Lis ya hango Sadiya suna ta hidima, ya kira ta cikin ɗakinsa saboda sirri ne baya son kowa ya sani har sai abin ya tabbata. Bayan ta shiga ne ya dube ta a nutse ya ce, Sadiya, wannan maganar sirri ce, ƙawarki Rukayya nake son ki raka ni wajenta, amma ina tsoro ko wani ya riga ni. Sadiya ta washe baki saboda farin cikin ɗoki ta ce, Gaskiya ban taɓa jin hirar wani a bakinta ba, saboda ko a makaranta bayan mun fito break, yawancin ƙawayenmu za su yi ta bada labarin samarinsu, amma ban da ita, gaskiya ina kyautata zaton har yanzu bata tsayar da kowa ba. Nasir ya sauke wata ajiyar zuciya wadda ta sanya Sa'adiya dariya da yake yana ɗan janta da wasa. A can ɓangaren Sama'iyya riƙe da jakarta ta makarantar Islamiyya, tana kuma sanye da kayan da ya tabbatar ɗaliba ce. A Fatima bint Muhammad sallallahu alaihi wasallam Islamiyya take. Sa'ad na sanye da ƙananan kaya kamar yadda ya saba, idansa a kanta har ta wuce, ya kula ma san bata san da shi a wajen ba. Hankalinta na kan hanyar da za ta sada ta da makarantar, ya haɗe wani abu da ƙyar, zuciyarsa na harbawa kamar ya bi bayanta, amma da ya tunanin rashin dacewar hakan sai ya haƙurƙurtar da zuciyarsa, amma ya ƙudure zai sanya ido a hanya a daidai lokacin dawowarta saboda ya tare ta ya bayyana mata sirrin zuciyarsa, ko ya rage zugin ƙaunar da ya hana shi sakat, saboda ya samu labarin har lokacin ba ta fita zance saboda tsananin mahaifinta, duk da zuciyarsa na kunshe da fargabar ko an yi mata miji, duba da yadda yawancin wasu malaman kan fitarwa da 'ya'yansu mazaje da kansu ta ɓangaren almajiransu ko wani daban. Ganin wannan tunanin na neman mamaye zuciyarsa ya sanya shi kawar da shi, baya fatan ya rasa Sauma'iyya, yana kuma tausaya wa kansa idan ya rasa ta. Misalin ƙarfe 6 da mintuna ya hango ta, ga mamakinsa zuciyarsa ke harbawa, shakkar tunkararta ya cika shi, abin da ya zamo bako a gurinsa tun da ya fara hulɗa da mata bai taɓa ganin ko jin wanda yake fargabar tunkararta ba, ba dan ba zai iya tsara ta ba, sai dan ya tabbatar da ban take ko kusa babu gami da tarkacin 'yan matansa. Lalle kamun kai ga ɗiya mace kima ce mai girma da kwarjini mai cika idanun fitsararrun samari irinsa, duk da a yanzu jinsa yake tamkar ba shi ba. Rayuwar ashararacinsa ta yi ƙaura, hakan ya sanya gamsuwarsa da ita alkhairi ne masu yawa. Tun kafin ta ƙarasa ya yi azamar yin gaba, sai da ya ɗan gota gidansa sannan ya makale yana kuma dakon ƙarasowarta. Sauma'iyya na tafi cikin hanzari, amma hakan bai ɓoye natsuwarta ba. Tana isa ƙofar gidan dab da soro ta tsaya domin ta karanta addu'ar shiga gida, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Cikin daddaɗin murya ta ce, "Bismillahi walajana wa bismillahi karajana wa alallahi rabbana tawakkalna." Tana kammalawa ta zura ƙafarta. Sa'ad kamar tare suke, ya mayar da ƙafafuwansa gurbin da ta wuce, jikinsa har ma yake. Shauƙin kasancewarta iyalinsa ya cika shi saboda ya saurari addu'ar da ta yi, wadda shi bai ma taɓa sanin da wata addu'a don shiga gida ba. Ya ƙara kwaɗaitar wa 'ya'yan da zai haifa samun uwa ta gari, kuma shi ba zai iya sakacin baiwa 'ya'yansa ilimin addini ba, kamar yadda yake zargin nasa iyayen da ɗaukaka ilimin boko fiye da na addini. "Salamu alaikum, Malama Sauma'iyya," Sa'ad ya furta cikin rawar harshe. Cikin yanayin tsoro ta waiwaya, san bata san da wanda ke biye da ita ba. Karab suka yi tozali da juna cikin ƙwayoyin idanuwansu. Da ƙyar ta shanye abin da ya taso mata ta ce, "Wa alaikumus salam." Sa'ad ya sake gyara tsayuwa, idansa a kanta da wani yanayin kallo ya ce, "Barka da yamma, ki yi haƙuri fa, kina sauri na tsayar da ke, hakan ya biyo bayan lamarin da na samu ne. An ce malam baya barin ki fitowa zance. Wannan ya sanya na ga dacewar samun irin wannan damar saboda na gabatar miki da kaina a taƙaice kafin mu samu izini daga gare shi. Duk da na san ko baki san sunana ba, amma kin shaida fuskata, kuma da ɗewar da na yi a ƙasar waje gurin karatuna ba zai sa ki mance da ni ba. Sunana Sa'ad Abubakar Khalid, amma dai abokanaina sun fi kirana da Sak. Ina zaton gidan da ke tsakaninmu da naku bai wuce 10 ba. Alhaji Abubakar Kwangila shine mahaifina. A taƙaice dai tun bayan dawowa ta ƙasar nan na afka duniyar ƙaunarki. Tun ganin farko da na yi miki, saboda lokacin da na fita karatu gaskiya kina ƙarama. Ina zaton baki fi shekaru 11 ba, kuma kada ki ɗauki lamarina da wasa. San aure nake miki, abinda ban taɓa yi wa wata 'ya mace ba. Kuma duk yanda nake komai nawa a buɗe yake. Ina fatan ke ma ba za ki ji nauyin buɗe mini gaskiyarki ba. Ba zan ce a yanzu ba sai kin sanar da ni gaskiya ba. Ko zuwa gobe ne zan iya haƙurƙurtar da zuciyata, amma ina nan durƙushe da ƙoƙon barata a kanki. Amincewar soyayyata, ina mai rantse miki ke kaɗai zuciyata ta amincewa, kuma ke ce burina da rayuwata kaf. A taƙaice ke ce numfashin da nake shaƙa na rayuwa a matsayin mai rai, Ruƙayya." Sauma'iyya ta shiga wani ruɗani da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Tsawon rayuwarta bata taɓa sauraron kalamai masu ƙwarara zuciyarta kamar haka ba. A yau ne ta fara jin kalamai masu wuyar mantawa, kuma waɗanda kunnenta ba su taɓa sauraron irinsu ba. Hasali ma yau ne ta taɓa tsayuwa da namijin da har yayi nasarar tsayawa ta saurare shi.
Ta ga maza iri-iri waɗanda ke hankoro wajen fayyace mata sirrin zuciyarsu, sai dai bata taɓa ba su wannan damar ba, sai dai su raka ta da ido kawai. Bayan ta wuce ta bar su a gun kenan. Cikin rashin sani ta saki wata ajiyar zuciya wadda ta sanya ta jin kamar ta shige cikin ƙasa saboda kunya. Muryarta na rawa ta ce, Na gode da wannan ƙauna, sai dai malam ba zai bar ni na ci gaba da sauraron ka ba, saboda haka ka yi haƙuri kawai." "Rukayya, me kike nufi? Ko ban cancanta na zama mijin aurenki ba?" Sa'ad ke maganar cikin sarƙewar harshe, bugun ƙirjinsa na ƙoƙarin wuce ƙa'ida. Sama'iya ta ce, "Ba haka bane Sa'ad, kawai dai baya bari na ne malam fita zance, kamar yadda aka sanar maka tun kafin ka zo gare ni. Ka yi haƙuri na shiga gida, saboda yanzu haka malam yana hanyar dawowa daga kasuwa, sai wata rana." Cikin wata rikitacciyar murya ta yi maganar, kafin Sa'ad ya yi wani yunƙuri tuni ta ɓace masa a zahiri, yayin da a baɗini ya ci gaba da kallonta, musamman madaidaicin bakinta mai iya tsara kalmomi masu shiga rai. Cikin zafin rai ya naushi iska da dunkulallen tafukan hannayensa, ya ciji labbansa cike da ɗacin rai, haka ya fito daga soran gidan kafin wani ya zo ya tarar da shi a gurin.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata ta cikin littafin Tawakkali na Ummul Khairu Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubutanmu na wannan zamanin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai su aje comment, wato rubutaccen saƙo ta wannan shafin, wato Hausa Top TV.